Gwamnatin jihar Katsina ta aminta da kuɗi naira miliyan 640 da 'yan ɗoriya domin biya a matsayin kuɗaɗen tallafin karatu ga sabbin ɗalibai da kuma tsaffi da ke karatu a zango na 2020 da kuma 2021, sai zangon karatu na 2021 da 2022. Wannan yunkuri, a ta bakin gwamnatin jiha, manuniya ce kan ƙudurin gwamnatin Dikko Umaru Radda wajen sauƙaƙa ma ɗalibai domin neman ilimi a manyan makarantu da ke faɗin ƙasar nan.
Ni kaina ban taɓa tunanin zan samu kaina a irin wajen da za a karrama haka ba. Ina yi ma Allah godiya.
Daɗi gaskiya sosai akan wannan magana da gwamna ya na cewa zai ba mu scholarship akan lokaci.
Gaskiya na cike da farin ciki don wannan ne rana ta farko da na taɓa experiencing wani abu kamar haka.
Hakanan kuma an miƙa shaidar yabo ga wasu ɗalibai da suka nuna bajinta wajen karatu da suka yi nasarar cimma maki 4.5 zuwa sama na sakamakon zangon karatu a jami'a da kwalejojin ilimi, da kuma maki 3.5 zuwa sama a makarantun kimiyya da fasaha. Gwamna Dikko Umaru Radda ya yi alƙawarin bullo da ƙarin shirye-shirye da manufofi domin inganta rayuwar ɗalibai a jihar. Sakataren zartaswa na hukumar bada tallafin karatu ta jiha, Dr. Aminu Salisu Tsauri, ya yi jinjina ga gwamna Dikko Radda bisa wannan karamci.
Ita wannan kyautar da muka bada tana da manufa sa azama tsakanin ɗalibai, wanda wannan ya zama wani kishi ne. An ba wa ne don me aka ba shi 50,000 yau? Za a ce an ba shi 50,000 ne saboda ya yi ƙoƙari. To wannan zai sa wasu ɗalibai su ce bari su dage baɗi su ƙara ƙoƙari domin su samu wannan kyautar da ake yi.
Kusan ɗalibai 48,000 ne da ke karatu a manyan makarantu da ke faɗin ƙasar nan za su amfana da tallafin karatun. Awwal Halliru, labarin NTA.